العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shi ne darasi na 93 ko darasi na 93 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'ila al-Ju'fi rahmatullahi alaihi. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Adhan a nuskhata babi na 156 za mu tashi insha Allah ta'ala. A yau muna daren 7 a watan 6, hijira na da shekara 1447, daidai da 27 ga watan 11 a lissahi marar inganci na miladiya, suka ce tana da shekara 2025. قال رحمه الله: باب يستقبل الإمام الناس إذا سلم. Imam Bukhari ya ce ga babin da yake bayani game da cewa idan liman ya gama sallah ya sallame, to zai juyo ya huskanci mutane da huskar shi. Ma'ana, idan mutum ya sallame, ya tabbata a sunna daga Annabi alaihi salatu wassalam, a matsayinka na liman za ka yi astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. A iyakacin wannan za ka yi kana kallon alƙibla, kana ida wannan sai ka juyo sai ka huskanci mutane. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة ابن جندب وجهاني أنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه. سمرة ابن جندب ko سمرة ابن جندب رضي الله عنه yake cewa kana النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance, idza salla, idan yayi sallah ya ida yana matsayin liman, salatan na wata sallah daga cikin salloli, aqbala alaina bi wajhihi, yakan juyo ya huskance mu da huskar shi. Idan wannan sai zaman to sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, in liman ya sallame daga sallah ba zai ci gaba da huskantar alƙibla ba, wanda ma zai juyo ya kalli mutane. Saboda idan ya zauna ya ci gaba da fuskantar alƙibla, wani idan ya shigo zai iya tsammanin har yanzu ba a gama sallah ba, ba maki ya kabbara ya aza ana sallah ne har yanzu. Sannan saboda ya ce kana, wanda wannan tadullu ala dawam, ta nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya dawwama ne akan yin haka. Wa kana ta'ti lid-dawami ghaliba wa laysa za bilazimin musahiba. قال حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل أبو سلمة التبوذكي المنقري رحمة الله عليه يا باس لاباين. قال حدثنا جرير بن حازم، يتي جرير ابن حازم يا باس لاباري. قال حدثنا أبو رجاء، يتي عمران ابن تميم العطاردي wanda ake ce ma Abu Raja, ya ba su labari an Samura ibn Jundub, daga Samura, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أنه قال، زيد بن خالد ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح. Yace Annabi ya yi muna limanci alaihi salatu wassalam a sallar asuba bil Hudaybiya, a gurin da ake kira Hudaybiya, a guri wanda ake kira Hudaybiya. Yace bayan an yi sallan nan, ala isri sama'in kanat min al-layl, an yi sallan nan ne bayan ruwan da suka sauka da dare, ana cikin daren nan an yi ruwa, bayan saukar ruwan ne aka yi sallar asuba. Kenan a daren aka yi ruwa, bayan wannan ruwan da lokacin asuba ya aka yi sallar asuba. Nan isri sama, as-sama'u a nan shine ne al-matar, ruwa. Wa anzala minas sama'i ma'an, kenan ruwa ana ce musu sama'u, sannan girgije ana ce mai Sama, dan asalin ka'idar as-sama'u a Larabci, duk abin da yake saman ka to ana ce mai sama. Da haka ruhin ɗaki ana ce mai sama saboda yana sama da kai. Girgije a ce mai sama saboda yana sama da kai. Waccan sama wanda ke da ɗaya, biyu har bakwai, su ma a ce ma kowace daga cikinsu as-sama. Sannan ruwa tun da daga sama suke saukowa, su ma ana ce musu sama'u. Wannan yana daga cikin yiwuwar Larabci. Yace bayan an yi da ruwa ne, falamman sarafa, da aka yi da sallah, annabi ya juyo alaihi salatu wassalam, aqbala ala nasi, sai ya huskanto ya kalli mutane. Wannan shine mahallu shahid din. Babu yastaqbilu al-imamu an-nas idza sallama. Yace falamman sarafa aqbala ala an-nas, lokacin da ya yi da sallah sai ya huskanto ya kalli mutane. Fa qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce, hal tadruna madha qala rabbukum? Shin kun san menene abin da Ubangijinku ya faɗa? Me yasa yi wannan tambayar bayan ya san wahayi bai sauka gare su? Ha? Yawwa, li jazbi al-intiba, yana son ya jayo hankalinsu. Ya san da cewa shi kadai ne manzo a cikin al'ummar, ba wanda ake ma wahayi alaihi salatu wassalam sai shi. Sai ce, kun san menene abin da Allah ya gai? Ma'ana yana so ya janyo hankalinsu, kowa tunanin shi ya dawo akan shi. Qalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzo suka sani. Qala, ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Allah ya ce an wayi gari waɗansu daga cikin bayina sun tashi suna muminai, wa kafirun bi, an wayi gari waɗansu kuma sun wayi gari suna kahirta, wa kafir, suna masu kafirta. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmati, duk waɗanda suka ce an ba su ruwan sama ne, an yi hadari ne da falalar Allah da rahmar shi, fa zalika mu'minun bi, wannan shine imani da Allah, wa kafirun bil kawkabi, ya kafirce ma tauraru. Wa amma man qala, amma kaji wanda duk ya ce bi nau'i kaza wa kaza, ai mun samu ruwa ne dalilin tauraruwa kaza da kaza, fa zalika kafirun bi, wannan ya kafirce mini, wa mu'minun bil kawkabi, ya yi imani da tauraro. Mana wannan yana nuna cewa mutane idan Allah ya saukar da ni'ima suna kasuwa gida biyu. Akwai waɗanda ni'imar suna jingina ma Allah ita dan shi ya saukar da ita, wannan su ne muminan da suka yi imani da Allah. Akwai wanda kuma za su kalli wani abu wanda suka yi imani da shi da ba Allah ba, sai su jingina mai wato wannan ni'ima. Duk ko da ya ce misali gumakansu ko waliyansu ko shehunansu suka saukar da ni'imar, ko in dukiya ce ya ce daga kakannin shi ya samu, ko ya tsammanin ilimin shi ya bashi, ko iyawar shi da wayen shi, iya kasuwancin shi da sauransu. Da aka jingina ma wani Allah ni'ima kafirci, sai dai yana iya zamantowa kafirci babba, yana zamantowa kafirci ƙarami. Lokacin da yake zamantowa kafirci babba shine idan mutumin yana jin cewa ita ni'imar karan kanta ba daga Allah take ba, daga abin da ya jingina ba ita take. Kamar misali, shi bai imani da Allah ba, a gurin shi tauraru ke saukar da ruwan sama. To kaga wannan sai ya zamanto me? Kafirun billahi al'azim, wannan kafirci ne babba. Amma idan ya yadda Allah ya saukar da ruwan misali, sai dai ya rataya sabab ɗin saukar ruwan ga tauraru ko ga aljannunsu ko ga wani daga cikin ababe wanda ba shi ya saukar ba, shi ma ya yadda da haka, amma dai yana ganin shi ne sabab, shi ne dalili, to wannan shirka ce karama, sai ya zamanto kafirun kufran asghara, yayi kafirci wanda yake ƙarami. Cikin biyu din ba ɗaya mai kyau, da kafirci karama da kafirci babba, wannan duk butulci ne ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa kafirce ma ni'ima wanda yake ƙarami sai su ce mai kufranun ni'am, wato butulce ma ni'imomin Allah madaukakin sarki. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله ابن مسلمة ابن قعنب القعنبي, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban al'imamu Malik rahmatullahi alai, wanda shi ne mutumin farko wanda al'imam Abu Dawud ya fara kawo hadisin shi a cikin Sunan Abi Dawud. Abdullahi bin Maslama al-Qanabi, mutum na farko, malami na farko na Abu Dawud a cikin Sunan Abi Dawud shine Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi, kamar yadda al-Imam al-Bukhari malamin shi na farko Abdullahi ibn Zubair al-Humaidi Al-Makki, al-Imam Tirmidhi da al-Imam An-Nasa'i, Qutaybah ibn Sa'id, Abu Raja Al-Baghlani. Shi kuma Ibn Majah, malamin shi na farko fi sunan shi ne Abubakar ibn Abi Shayba. An Malik, yana riwaya daga Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, Abu Abdullah Al-Asbahi. An Salih ibn Kaisan, daga Salihu dan Kaisan. An Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, zuriyar gidansu Abdullah ibn Mas'ud kenan, ɗaya daga cikin al-fuqaha'u as-sab'a. Ubaidullah, wa qul hum Ubaidullah, Urwatu, Qasim. Ubaidullah yana daga cikin al-fuqaha'u as-sab'a. Shi kuma yana riwaya daga Khalid, daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, ɗaya daga cikin wato sabba Annabi alaihi salatu wassalam. Juhani nisba ce ga Juhaina, ha, nisba ce ga kabilar su Juhainawa, radiyallahu anhu. Shi kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. Malahu.
الخيط الذي يعترض إذا اجتمعت السحاب يعترض بين هؤلاء.
Na gane.
ويعلقون عدم سقوط الأمطار باعتراضه.
Eh, wannan ya rage ilmiyyar su tabbatar da yana da akwai wani sabab da yake ta'allaka da shi. La na tahaddasa fi waqtin akhar. Akwai maganganun malamai akan mas'alar sago ake ce mai ko yawa, irin yadda mutane ke sawwara lamari shi, kuma mutane su sama kawai ake samun shi, ko har a ruwan famfo kana iya samun shi. Eh, ko irin wannan wasa da ake ta yarinta, in aka kada omo, in ka busa ai kana ganin shi ciki. Haka ne ko ba gaba yawa? Sannan masana hatta ta ɓangaren kimiyya da fasahar halittu suna magana akan wannan. Ruwa dai Allah shi ke saukar da abu ne, in ya gada ba sago ko saguguna suka taru za su sauka. Aha, to ka gani, abu ne mai sauƙi. قال حدثنا عبد الله أنه سمع يزيد، ها، عبد الله ابن منير. Kaga nan sami'a Yazid, to ba haka za ka karanta shi ba. Za ka zo ka ce haddathana Abdullahi sami'a Yazid qala. Kai da kan kana shin gwaranci ne wannan, ba larabci ba. Amma za ka ce qala haddathana Abdullah annahu sami'a Yazid qala, annahu, cewa shi Abdullahi ibn Munir ya ji Yazidu. Wani Yazid? Yazid ibn Harun. Qala, yana cewa akhbarana Humayd, Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil ya ba su labari, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce akhara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam as-salata zata lailatin. Wata rana a cikin wani dare, Annabi alaihi salatu wassalam ya jinkirtar da sallar isha'i ila shatril layli, ila shatril layli, har zuwa rabin dare na farko. Thumma kharaja alaina, ya ce sannan sai Annabi ya hito gurin mu alaihi salatu wassalam. Falamma salla, lokacin da yayi sallah, ya yi da sallah, aqbala alaina bi wajhihi, sai ya juyo ya fuskance mu. Har yau dai wannan hadisin shine mahallu shaɗin da yasa Bukhari ya kashi a nan. Kar ku manta babin da muke a ciki, cewa idan limai ya gama sallah zai fuskanto mutane. Fa qala, ya ce innan nasa qad sallaw wa raqadu, ya ce mutane a sassan duniya sun riga sun yi sallah har sun shiga barci. Wa innakum, lalle ku, lan tazalu fi salatin, ba za ku gushe ba kuna cikin sallah, man tazartumus salata, matuƙar dai sallah kuke jira. Ba sai kwadaitar da su kan cewa, kamar yadda zuwa sauran ruwayoyin da muka karanta a baya, cewa wannan jiran da suka yi mishi kamin ya hito duka kamar dai cikin sallah ne suke, ana ba su lada. Har ma ya nuna cewa ba dan kare tsananta ma al'ummar shi ba, da ya rinka jinkirta sallah ta kai wannan lokacin. Babu mukthil imami fi musallahu ba'da salam. Imam al-Bukhari ya ce babu mukthil imami fi musallahu ba'da salam, babin da ke nuna zaman liman a gurin da yayi sallah ba'da salami, bayan ya sallame. Wato da ya sallame zai zauna ko zai tashi ya bar gurin? Karatun mu na ɗazu kenan na risala, ko karatun bayan azhar, cewa kamar yadda shi Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo cewa liman yana ida sallah, yana sallamewa, to ya tashi ya bar gurin. Saboda su mi suke kallo? Mi ya tura liman gaba? Sallah. Ba ya da haƙƙin ya shiga gaban mutane in ba sallan nan ba. To.
Yana ida sallah to ya tashi kuma cikin jama'a dan kada ya bambanta kanshi da su. Sai Ibn Abi Zaid haka suka fahimci abu, suka ce sai dai in gurin nashi ne, kamar a gidan shi ne aka yi sallah ko a masaukin shi aka yi sallah a cikin balaguro ko sauransu, to yana da yancin yayi zaman shi. To shine Bukhari ya ce ga babin da ke rosa wannan maganar. Kenan limai na iya zauna, ba dole ba sai ya tashi. Wa qala lana Adamu haddathana Shu'ba an Ayyuba an Nafi' annahu qala kana Ibn Umar yusalli fi makanihi alladhi salla fihi al-fariidha wa fa'alahu al-Qasim. Al-Imam al-Bukhari ya ce wa qala lana Adam, ya ce Adam ibn Abi Iyas ya faɗa musu yake cewa haddathana Shu'ba. Mun saba bayani a baya game da salon Bukhari in ya ce wa qala lana. Akwai manci tsakanin qala Adamu da wa qala lana Adamu, ba guda ba ne. Idan mutum ya ce qala lana fulan, wane ya gaya muna, yanzu ba mu da tabbas yana cikin waɗanda aka gaya ma, wannan wadih. Amma idan mutum ya ce qala Adamu, Adamu ya ce, ta yi yana nan, ta yi baya nan, ta yi ya shi da kanshi, ta yi wani ya gaya mai. To sai malamai su ce in mutum ya ce kala, in dai ba mudallisi ba ne wanda aka san shi da toge a riwaya, za a karɓi abin da ya rawaito da kala ko ya rawaito da an ko ya rawaito da anna, duk wannan za a karɓa. To amma haddathana da akhbarana ko amba'ana ko qala lana duk suna nuna cewa mutum ya ji. Me yasa Imam Bukhari wani lokaci sai ya ƙyale haddathana sai ya ce qala lana? Waɗansu suka ce irin hadisan da yake ji ne a babin muzakara ko abin da ya kama da wani. Amma abin da sahihiyar magana, da haddathana da qala lana dukkan su guda ɗaya ne hatta a gurin Bukhari, sai dai yakan caccanza su ne kawai don canza salo. Saboda zaka samu wani hadisin nan misali ya ce qala lana, in ka koma ma at-tarikhul kabir ko ka koma ma al-adabul mufrad sai ka isko a can ya ce haddathana. Ko kuma a nan zai iya cewa haddathana, ka sai al-adabul mufrad ko at-tarikh ko juz'u al-qira'a ko khalqu af'al al-ibad, a can ka ya ga akasin haka, nan ya ce haddathana, can ya ce qala lana, ko can ya ce qala lana, nan ya ce haddathana, kuma hadisin guda ɗaya ne. Da haka abin da yake bayyana kusan duk ma'anar su ɗaya a gurin al-Imam al-Bukhari, duk da wasu malamai na cewa inda yake cewa qala lana kamar bai cika sharaɗin shi ba ne, ko ya yi shi a babin muzakara. قال حدثنا شعبة، يجي شعبة ابن الحجاج الواسطي أبو بسطام يا باسو لاباري، عن أيوب، دقى أيوب ابن أبي تميمة السختياني كو السختياني ko duka biyu, ha, as-Sakhtiyani, as-Sakhtiyani, duka biyu ana gai. An Nafi', daga Nafi' maula bin Umar, annahu qala, shi Nafi'u maula bin Umar intaccen bawa ne na Abdullahi bin Umar, yake cewa kana Ibn Umar, Abdullahi bin Umar ya kasance yusalli fi makanihi alladhi salla fihi al-fariida, yana salla a gurin shi wanda yayi sallar farilla. Nan ka gina ɗaukar yana liman, bai tashi bai bar gurin, yana nan har ya buƙaci nafila kuma yayi nafila a nan. Tana ya ɗaukar yana mamu a yi limanci da shi, kuma ya zamanto ya yi sallah ta nafila a inda ya sallah ta farilla. A cikin biyun wanne ya bayyana shi ne yana liman, wannan shi ya bayyana. Wa fa'alahu al-Qasim, haka al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, a ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a, wato jika Abubakar Siddiq ne, ɗa ga ɗan shi Muhammad, yana ɗaya daga cikin masana fiqh guda bakwai a zamanin tabi'ai. To shi ma ya kasance kan yi wannan, yayi nafila a inda yayi sallah. Misali yana liman, yayi nafila a gurin da yayi sallah. Kaga wannan yana nuna kenan liman na iya zama inda yake, shi yasa bayan ya zauna ya ida azkar ɗin da duk yake yi, sannan kuma ya biyo baya da me yin nafila a gurin. Yace wa yuzkaru an Abi Hurairata raf'uhu. Ya yasa shi a gurin ku bil fathi aw bil dhamm? Ha, wa yuzkaru an Abi Huraira, ana ambatowa daga Abu Huraira ta raf'uhu, cewa wannan maganar ma hadisi ce marfu'i, shine ne la yatatawwa'u al-imamu fi makanihi, liman bai nafila a gurin shi. Ko wa yuzkaru an Abi Huraira Ana rawaitowa daga Abu Huraira, tare da cewa shi Abu Huraira ta rafa'ahu, ya daga hadisin zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam cewa la yatatawwa'u al-imamu fi makanihi, liman bai nafila a gurin da ya sallah. Wa lam yasihha, amma hadisin da ya zo a wannan babin bai inganta ba. Daga cikin malaman da suka rawaito wannan hadisi akwai wato Abu Dawud, ya rawaito shi ta hanyar Ata al-Khurasani daga Mughira. A bayan kasancewar Ata mutum ne mai yawan kurakurai da sauransu, sannan kuma bai haɗu da al-Mughira ba, da haka sai zamanto hadisin bai inganta ba. Amma al-Imam Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf da Ibn Abi Shayba shi ma cikin al-Musannaf da Ad-Daraqutni fi Sunan da Al-Bayhaqi fi al-Kubra da isnadi wanda Ibn Hajar ya ce isnadi ne hasan. Ali ibn Abi Talib yake cewa min sunnati, yana daga cikin sunna, yana daga cikin sunna idan liman ya zo zai yi nafila an ya tahawwala min makani, ya bar gurin da yake. To idan sahabi ya ce mina sunna, yana nufin sunnatu man? Sunnatu nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan shine abin da ya dace da sunna, shine inda kai sallah liman ba za ka zauna nan ba kai nafila, sai ka tashi ka bar gurin kai nafila. Saboda na daidai in kai sallar farilla a guri, liman ko mamu, gusawarka daga gurin daga cikin fa'idodin ta ranar tashin kiyama duk inda kai sallah zai ma shaidu. Kenan in kai farilla a nan, daga baya ka gurgusa kai nafila, sai zama to wuraren biyu za su yi maka shaidu, sabanin ka taƙaita da wuri guda. Sannan idan liman ne, in wani ya shigo an gama sallah isko liman tsaye a gurin shi, zai tambaye kan shi me ya faru, liman na tsaye mamu na zaune. Ko kuma maki in ya isko liman zaune ne, shi ma ya kabbara ya aza har yanzu ana cikin sallah ne. Da haka duk saboda waɗannan ababe sai zamanto liman ba zai yi nafila ba a gurin da yake. Abin da aka rawaito ɗin nan daga su Abdullahi bin Umar da su Al-Qasim khilaful aula ne, ya saba ma abin da ya cancanta. Duk da yin haka din asali mustahabbi ne, amma tunda Ali radiyallahu anhu ya ce daga cikin sunna, to kenan sai ya aje fahimtar su Abdullahi bin Umar da su Al-Qasim a riƙe abin da yake daga cikin sunna din. To kuma kenan wannan sai ya zamanto yana ɗaukar abin da Imam Bukhari ya kulla babi akai cewa liman na zama a gurin shi bayan sallama. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, take cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza sallama, in har ya sallame daga sallah, yamkusu fi makanihi yasira, yakan dan zauna kaɗan a gurin da yayi sallah din, wato yana zama amma ba jima yake yi sosai ba, daga baya sai ya tashi alaihi salatu wassalam. Qala Ibn Shihab ya ce fa nura wallahu a'lam, ya ce mu muna gani tare da cewa Allah shi yahi sani abin da yasa Annabi yake wannan zama alaihi salatu wassalam, likai yanfuza man yansarifu minan nisa, dan matan da suke juyawa su tafi gida dan su samu su hita ba tare da maza da mata sun cakudu ba. To kaga idan aka tafi kan wannan fahimta ta Ibn Shihab cewa zaman nan abin da yasa yake yin shi saboda mata su gama hita daga masallaci, idan sai ya zamanto me in babu mata a masallaci idan liman ba zai zauna ba, mustahabbi ba ne ya zauna. A in aka ɗauki fahimtar az-Zuhri, wa ala kulli hal Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance in ya gama sallah yana zama, ba da ya sallama yake tashi dai ba, a yakan dan zauna daga baya sai ya hita. Sawa'un mun ce akwai mata ko babu mata, mutum yakan iya zauna alal aqall ko da dan yayi azkar din shi. In bai yi azkar din ba kuma bayan ya gama daga nan to sai ya yi su koda akan hanya ne. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد، إبراهيم بن سعد ابن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف، زرير عبد الرحمن بن عوف، قال حدثنا ابن شهاب، يجي ابن شهاب محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري، يا باس لاباري عن هند، دقى هند بنت الحارث، دقى هند بنت الحارث عن أم سلمة، دقى أم سلمة رضي الله عنها.
Wa qala ibn Abi Maryama: akhbarana Nafi' ibn Yazid qala akhbarani Ja'far ibn Rabi'a anna ibn Shihab kataba ilayhi. Nafi' ibn Yazid yake cewa Ja'far dan Rabi'a ya bashi labari cewa Ibn Shihab ya rubuto mai saƙo zuwa gare shi. Qala, yace a cikin saƙon: haddathatni Hindu bintul Harithi al-Firasiyya. Yace wannan mata Hindu bintul Harith al-Firasiyya ta ba su labari an Ummi Salamata, daga Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kanat min sawahibatiha. Ita Hindu bintul Harith al-Firasiyya ta kasance daga cikin matan da ke zama ko ke mu'amala tare da wato Ummu Salama, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wasallam, tare daga cikin sabbanta, wato cikin abokaninta. Annaha qalat, tace kana yusallimu, Ummu Salama tace Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana sallamewa daga sallah, fa yansarifu nisa'u, sai mata su juya su tafi gida, fa yadkhulna buyutahunna, sai su shiga gidajensu, min qabli an yansarifa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamin Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi. Ina yi da sallah sai su tashi su hita, sai sun kai gida sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi. Mana alal aqall ko ba dukan su wanda suke kusa kusa sai sun shiga gida ta yadda ba za a samu cakuduwa ba tsakanin maza da mata, sannan sai Annabi ya tafi shi ba alaihi salatu wassalam. Yace wa qala ibn Abi Maryam, nan ta'liqi ne Bukhari yayi, wato wannan isnadi din mu'allaq ne. Yace Ibn Abi Maryam ya ba su labari daga Nafi' ibn Yazid qala akhbarani Ja'far ibn Rabi'a, daga Ibn Shihab, daga Hind bint al-Harith al-Firasiyya, daga Ummu Salama. Wa qala Ibn Wahb, shi wannan ta'liqi ne mu'allaq. Qala Ibn Wahb, Abdullah ibn Wahb yake cewa an Yunus, daga Yunus ibn Yazid al-Aili, an Ibn Shihab, daga Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma yake cewa qala, yace akhbaratni Hindu al-Firasiyya, yace Hindu al-Firasiyya ta bashi labari. Kun ga da Ja'far ibn Rabi'a da Yunus ibn Yazid al-Aili duka a riwayar su daga Ibn Shihab cewa suka yi Ibn Shihab ya ce Hindu al-Firasiyya. Wa qala Uthman ibn Umar, Uthman ibn Umar shi ma yake cewa akhbarani Yunus an az-Zuhri qala, yace haddathatni annahu qala haddathatni Hindu al-Firasiyya. Shi ma dai hawar yau daga Yunus ɗin ne ibn Yazid al-Aili, sai dai ta hanyar Uthman ibn Umar, duka al-Firasiyya. Wa qala az-Zubaydi, az-Zubaydi wanda shine wa me suna az-Zubaydi? Muhammad ibn al-Walid, Muhammad ibn al-Walid az-Zubaydi qala ta akhbarani az-Zuhri anna Hinda bint al-Harith al-Qurashiyya maimako al-Firasiyya. Shi yasa Bukhari yake koro maka waɗannan turuq din dan ya nuna maka nisbar wannan matar. Waɗansu sun ce Qurashiyya, waɗansu sun ce Firasiyya. A cewa anna Hinda bint al-Harith al-Qurashiyya akhbaratu, wa kanat, ita Hindu ta kasance tahta Ma'bad ibn al-Miqdam, tana ƙarƙashin Ma'bad ibn al-Miqdam. Larabawa suka ce tahta fulan, wancan na ƙarƙashin wani, wato matar shi ce. Wa huwa halifu Bani Zuhra, shi kuma akwai hilfu, ƙawance da yarjejeniya tsakanin shi da Bani Zuhra. Wa kanat tadkhulu ala azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita matar tashi Hindu bintul Harith al-Qurashiyya ko al-Firasiyya ta kasance tana shiga gurin matan Annabi alaihi salatu wassalam. Wa qala Shu'aib an az-Zuhri, Shu'aib yake cewa daga az-Zuhri annahu qala haddathatni Hindu al-Qurashiyya, a riwayar Shu'aib ibn Abi Hamza. Wa qala Ibn Abi Atiq an az-Zuhri an Hind al-Firasiyya. Idan ba ɗaliban bane suke kuskure, az-Zuhri duka biyu din yake gaya musu, yace al-Qurashiyya, yace al-Firasiyya. Wa qala al-Layth awwal mu'allaqan, al-Layth ibn Sa'd yace haddathani Yahya ibn Sa'id, yace Yahya ibn Sa'id ya bashi labari, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, yace annahu haddathahu an Ibn Shihab, cewa ya bashi labari daga Ibn Shihab, an imra'atin min Quraish, daga wata mata daga cikin Quraishawa, annaha haddathathu an annabi, cewa ta bashi labari daga Annabi alaihi salatu wassalam. Anan ma mursal ya rawaito shi, riwayar Laisu ita mursala ce, saboda wannan mata min Quraish daga cikin tabi'ai ce. In ta bada labari daga Annabi alaihi salatu wassalam sai zama to hadisi Mursal. Babu man salla bin nasi fa dhakara hajatan fatakhattahum. Babin da yake magana game da wanda ya mutane limanci sai ya tuno da wani abu, ya tuno da wata buƙata, ana ida sallah sai ga ya tashi ya tsallaka mutane, ya tsallaka sahu, ya hita a gaggauce. Me hukuncin wannan? Ina wannan kaga a ciki sai ya nuna cewa me bai zauna ba, ana sallamewa ya tashi ya hita. Kenan idan kana da wata buƙata kana sallamewa ka tashi ka hita, wannan babu aibatawa akan mutum. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن سعيد قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عقبة أنه قال: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم. عقبة ابن الحارث النوفلي ها yake cewa na yi sallah bayan Annabi alaihi salatu wassalam wata rana bil Madinati al-asra. Mun yi sallah bayan Annabi alaihi salatu wassalam a garin Madina, sallar la'asar. Falamma sallama Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da ya sallame, thumma qama musri'an, sai muka ga ya tashi ya hita cikin gaugawa. Fatakhatta riqaban nas, ya tsatsallake kafadun mutane ko wuyoyin mutane, ila ba'dhi hujari nisa'ihi, ya je a ɗakin ɗaya daga cikin matan shi alaihi salatu wassalam. Fa fazi'a an-nasu min sur'atihi, mutane suka razana, suka hirgita, suka tsorata saboda yadda suka ga yana gaugawa alaihi salatu wassalam. Fa kharaja alaihim, sai ya hito daga baya. Fara'a annahum ajibu min sur'atihi, sai ga mutane sun yi mamakin yadda ya hita ɗin nan ɗazu da gaugawa. Fa qala, sai ya ce musu dalilin gaugawar shine zakartu shay'an min tibrin indana, ya ce na tuno da wani abu ne na zinariya da ke gurinmu a ɗakin nan. Fakarihtu an yahbisa, sai na tsani a ce wannan zinariyar ta shagaltar da ni, ta riƙe min tunani, yana ta kai da komowa. Fa amartu bi qismatihi, shine yana gama sallah kawai sai ya ɗauke shi ce a je a raba shi, kowa ya huta. Me tibru? Tibru shine shay'an min zahab aw fidda, wato tsagwarar zinariyar da ba a narka ta aka sarrafa ba, sai a ce mata tibru. An fahimta? Misali irin masu gina zinariyar nan, kana uskuto ta tana a wargashe ɗin nan, ba a sarrafa ta ba, sai a ce tibru kenan. Ana gaya ma zinariya haka, ana gaya ma azurfa haka. A wurin kuma su ce a zinariya ce kawai ake gaya ma wannan. Ya zo wata riwaya ta Ibn Abi Asim cewa tibran min sadaqa, zinariya ce ta zakka da aka kawo. Annabi alaihi salatu wasallam cin zakka haramun ne gare shi. To ya amsa, sai ya ajiye a gidan shi. Ana gama sallah sai ya tuno da kai akwai ajiyar nan wanda ba tashi bace, haƙƙin talaka ne, ya isa, ya kamata isa hannun shi. Shi ne ga gaugawa ya hita ya ɗauko ya raba alaihi salatu wassalam. Wannan yana koya maka cewa idan haƙƙin mutane ya shigo a hannunka, musamman mabukata, kar ka tsaya ka tai musu elegance. Misali yanzu, kamar misali gwamnati ta saka wata dukiya a hannunka ta talaka, a ce ka raba ma talakawa, to kawai sai ga mutum yana yadda ya ga dama. Sai an taru ya ce ku tafi sai gobe. Goben ma a dawo ya ce ban gama, akwai wani abu ya dan sha min kai, ku tafi dai har dai daga baya. Kai kana ɗaukar wannan abun ba komai ba ne, wani shi ganin yake shi ne aljanna shi ta duniya. Ko harakar biro wanda za ka zo a fonction publique, ka zo ka aje dossier ɗinka, signature kawai kake shira, kai kwata kana kai da komowa kan signature. Abinda ba in ya hito bakin biro ɗin ka gaba da shi, yana iya kekketawa wururu ya buga ya tafi, sai ya kwata ya ɗauka ya juya ya aje. Ai ta ajewa tun suna ɗa guda, ɗa biyu, ɗa 10, ɗa 20, sai sun taru sun zama mai aiki. Yana ta son zuciyar shi da abin da ya ga dama, kuma babu mai iya ce mai kala saboda shi ne oga, abin da ya ga dama yake. Wani lokaci ma in ka zo a ce to a ce ya za ka samu dossier ɗinka kai ma, ya za ka samu signature kai ma, ka laƙe hannu. Wani hannu ya laƙe? Baka je gurin comptable ba ƙarshen wata ya karɓo albashin shi ko albashin nan da aka karɓo, wannan da ya zo karɓan haƙƙin, dalilin aikin da kake musu ake biyan shi. To wani hannu kake so ya miƙa kuma? Waɗannan kuɗin da ake baka na wata yana da haƙƙi a cikin, saboda kuɗin ƙasa ne. To wajibi ne in ya zo aikin da aka ce kai ne kai ne. Wani lokaci wa dossier za ka yi ce wallahi dossier nan naka bai da nauyi, iska ya ɗauke shi. Me ma'ana iska ya ɗauke shi? An tale shi kawai an sa poubelle saboda ka ba da ko dala ba. Duk wannan yana da gaskiya abubuwan da ya lalata ƙasashenmu. Mutum bai aiki yadda ya ga dama yake. In ya ga dama ƙarfe 8 ya kamata a ce yana biro, Amma ba zai zo ba sai 9, 10:30. In ya zo ma gashi ya zo kuna ganin shi, ka gan shi ya shiga nan, ya hita nan, ya zo gurin wannan ya tsokane da suna hira, a buga hannu, kuna nan kuna jiran shi, kuna nan kuna jiran shi. Saboda babu mai yancin kuma ya mai magana, wai shine oga. Eh, abin da ya ga dama yake. In ba a ƙasashen mu da mutane suke da jahilci ba, shi wa wanda kake ma aiki dalilin shi a biya ka, ya kamata ka mutunta shi. Kamar talakan nan, musamman ya ci maka mutum ya ga zubin wanda ya hito daga ƙauye, to haƙƙin ka ma sai an ga dama ita ma wasa da hankali. Abinda in mutum yana da wayewa zai zo ya same shi a kwana 2, wani in ya zo da ƙauye wallahi sai kwata bai same ba. Je komo, je komo, diba takarda aihuwa wannan, takarda aihuwa wannan, mutum ya tema je dawo, je dawo, je dawo, je dawo. Ni yake so sai ka cire wani abu ka bashi, duk da kuma yana karɓan albashi. Sai in ya ga alamun kai wayayye ne, ka san ka'idodi, ya ce maka to malam lauya mun gashi da zuwan kamshi tahi. Ko in ya ga alamun zaka wayar ma wanda suke kewayenka da wato da ido za su buɗe su ma su fahimci cewa ana ganin mai haƙƙin su, sai ya ƙoƙari ya sallame ka. Ko in ya san ka hi ƙarfin shi, ko kuma in yana maka kallon reni, kai ma kasa aka kira shi daga sama, sai ga yana gaugawa ya ce ku yi ku sallame shi, wallahi wane ya kira ya ce a sallame shi. Tsoron Allah bai isa ya sa kai gaugawa ba sai dan wane. Shi yasa muke cikin wahala. Eh, shi yasa muke cikin wahala. Abinda bai kai ne kawo wallahi tai ma azaba kan shi. Sai ka ce ka zo lahira an fara ma sakamako. Fa kharaja alaihim, sai annabi alaihi salatu wassalam ya fito, fara'a annahum ajibu min sur'atihi, sai ga suna mamakin gaugawar da yayi. Fa qala, ce zakartu shay'an min tibrin indana, na tuno ne da wani kaso na zinariya na zakka da akwai a guri na, fakaritu an yahbisani, sai na tsani ya riƙe ni, wato ya dame ni da tunani na, in rinka tunani akan shi. Fa amartu bi qismatihi, sai na ba da umarni cewa a raba shi. Kun ga shi yana daga cikin abubuwan da yake yi, da ka zo ka shiga sallah sai ta ƙoƙarin tunatar da kai abubuwan da bai kamata ka tuno da su ba, wani abun ma sai ka manta sai ya tunatar da kai shi. To kaga annabi alaihi salatu wasallam yana gama sallah da ya tuno abu, dan kada ya ƙara shagaltar da shi daga zikiri da ambata Allah da sauransu, kawai sai ya hita ya je yi sadaka, ya je ya ɗauko shi ya ce a raba shi. Ana rawaito aka ce wani malami wani yayi ajiya ya rasa inda ya sata. Ya zo gurin wani malami ya ce ajiya ne na kasa sanin inda na ajiye ta. Ya ce ka je kai arwalla kai sallah raka'a biyu. Ya ce malami zai ce kai dai kawai ka je kai raka'a biyu. Yana kabbara Allahu akbar sai ga gogon ya zo, saboda yana son ne ya hana shi ladar sallah. Ai abin nan da ka ajiye yana guri kaza. A gaggauce yi da sallah ya ce malam na tuno, ya ce yau, ya ce daman kana kabbara mai aikin yana nan zai zo ya aikin shi dama. قال حدثنا محمد بن عبيد، يتي محمد بن عبيد العلاف يا باس الأباري، قال يتي حدثنا عيسى بن يونس، عيسى بن يونس ابن أبي عيسى بن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي، wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi ne, mutum ne mai ƙoƙarin ibada da jihadi. Shekara ɗaya ya je hajji, shekara ɗaya ya je jihadi, haka yake. Bana in ya je jihadi to baɗi bai zuwa gurin jihadi, gurin aikin hajji yake zuwa. In ya zo hajji bana, baɗi bai zuwa hajji, sai ya je gurin jihadi. An Umara ibn Sa'id, daga Umar ibn Sa'id al-Makki, qala shi kuma yake cewa akhbarani ibn Abi Mulaika. Me suna ibn Abi Mulaika? Abdullahi ibn Ubaidillah. Ina ganin ya wuce garin makaratu Abu Dawud a shekaran jiya ko. Ibn Abi Mulaika an Uqba, daga Uqba ibn al-Harith an-Nawfali, shi kuma yana ba da labarin abin da ya faru a gare su a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Bab al-infitali wal-insirafi an al-yamin wal-shimal. Qala al-Imam al-Bukhari, ya ce ga babin da yake magana game da juyowa ko waiwayowa ta ɓangaren dama ko ɓangaren hagu in an gama sallah. Wato idan liman ya gama sallah, in ya juyo, dama zai kalla ko hagu zai kalla? Wa kana Anas yanfatilu an yaminihi wa an yasari. Anas ibn Malik daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance in ya gama sallah, wani lokaci yakan kalli ɓangaren dama ya fuskanci mutane, wani lokaci kuma ɓangaren hagu. Wa ya'ibu ala man yatawakha, kuma Anas yana aibatawa ga wanda suke kirdadon, au man ya'midu, ko kuma Wanda yake ƙoƙarin nuhin alin fital ya waiwayo an yaminihi ta dama. Wato Anas yana ganin abu akwai yiwuwa in liman ya juyo, in ya ga dama ya kalli dama, in ya ga dama ya kalli hagu. Sai ya zama to Anas yana ganin kuskure ne, yana aibata masu ganin cewa dole in ka waiwayo zaka kalli dama. Sai yana ganin a wannan ba dole ba ne, in ka damar ka kalla yayi, in hagun ka kalla yayi, babu dole cewa dole sai ka kalli ɓangaren dama a matsayinka na liman. Nan da ya ce wa ya'ibu ala man yatawakha, aw din na in shakki ce, sai zaman to aw qala, ko cewa yayi man ya'midu alin fitala an yaminihi. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن الأسود أنه قال قال عبد الله، الأسود ابن يزيد النخعي yake cewa قال عبد الله، ya ce Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa, al-Aswad kufiyun, daga Abdullahi ibn Mas'ud, malamin su Abdullahi ibn Mas'ud kenan. Al-Aswad wato al-kufiyuna in sun ce ana Abdullah muhmal, kawai ibn Mas'ud ne. Abdullahi ibn Mas'ud, almajirin shi, Abdullahi ibn Mas'ud malami ne ga al-Aswad ibn Yazid da su Abu Wa'il da makamantansu daga cikin wato mutanen Kufa ɗin nan. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce la yaj'alu ahadukum lish-shaytani shay'an min salatihi, kada wani ku ya sanya wani kaso na sallar shi ga shaytan, wato kada ɗayan ku ya ba shaytan rabo a cikin sallar shi. Yara anna haqqan alayhi, mutum ya rinka ganin cewa haƙƙi ne akan shi dole in yayi limanci Allah yansarifa, in ya juyo ba zai juyo ba illa an yaminihi, sai dai dama kawai. Yace laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ma ga annabi alaihi salatu wassalam kathiran yansarifu an yasari, so da yawa ma hagu yake kallo, so da yawa hagu yake kallo alaihi salatu wassalam. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة ابن الحجاج عن سليمان، وانا سليمان الأعمش، لا الأعمش ني عن سليمان الأعمش galibi a cikin al'asanid an yi ambaton shi da laƙabin shi al'amash, amma wani lokaci kamar irin nan yakan zo da sunan shi kuma muhmal. An Sulaiman yani al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Umara ibn Umair, daga Umara ibn Umair, an al-Aswad, daga al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, qala qala Abdullah annahu qala, ya ce qala Abdullah wato ibn Mas'ud, babu ma jaa fi thum an-nayyi wal basali wal kurrath. Yau ne muke sallah ma? Da 30? Tayyib. Babin da ya zo yake magana fi thum, qala babu ma jaa fi thum, babin da yake magana game da nassoshin da suka zo masu magana kan tafarnuwa, annayyi wanda take kwanya ko danya wadda ba dafa ba, wal basali da kuma albasa, wal kurraf da albasa wadda ke da wannan ganyen ba a cire shi ba, lawashi ko? Eh na'am. Ma'ana wannan babin Imam Bukhari ya kulla shi idan yayi bayanin me hukuncin wanda ya ci albasa ko ya ci lawashi ko ya ci tafarnuwa ya zo masallaci. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka wannan babu yana magana game da maganar annabi alaihi salatu wasallam da yake cewa man akala thuma, wanda duk ya ci albasa, ya ci tafarnuwa, aw basala ko ya ci albasa, min alju'i aw ghairihi, ta dalilin yunwa ko ma wani abin da ba yunwa ba yasa ka ci albasa ko ka ci tafarnuwa, to fala yaqrabanna masjidana, in dai akwai iskan ta tare da kai kar ka kusanto mana masallacin mu. Masjidana bil idafati ko ana nufin masjidun nabawi kadai ko masjidana nahnu almuslimuna kawai? Ha, amuri duk masallaci ake nufi, ba sai masallaci annabi kadai ba alaihi salatu wassalam. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام قال في غزوة خيبر، cikin wani yaƙi daga cikin yaƙuna wanda ake ce ma yaƙin Khaibar, sanannen yaƙi ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man akala min hadhihi shajara, wanda duk ya ci daga wannan iccen, yani thuma, yana nuhin albasa, fala yaqrabanna masjidana. Asum wato abin nan tafarnuwa, Fala yaqrabanna masjidana, kada ya kusanci masallacin mu. Wato wannan sai nuna cewa ba har, wato yana daga cikin abubuwan da shari'a ta hana mutum ya zo masallaci da wani iskan da bai dace ba. Ka ci tafarnuwa ne ko a'a, misali dauɗa ne ko iskan jikinka ya canza, wannan duka la ya juzu, baya halatta. Ha, ko ita uwa uba ai zulumatun ba'daha fawqa ba'd ne, ita taba ai uwa uba ce. Shi mashayi taba fa in ta tsima a jikin shi ko zuwa ya sai kashi iskanta. Bala'i ne malam. Duk mai shan taba kai ta addu'a Allah ya raba ka da ita, kuma ka ɗauki niyya. Eh, ka innamal a'malu binniyat. Kawai ganin dama ne, niyya ne da kasa kanka shanta, ba ɗora ma bindiga ko alburushi ba. To haka in ka ga dama sai ka yanke. Akwai mutumin da da yawa cikin ku sun san shi, radda ya tashi barinta cikin wasa ne haka. Aka ce mishi ba za ka yi barinta ba, ya ce in jiwa, ya ce wallahi in ya ga dama sai ya barta yanzu. Aka ce to ka bari ba gani, ya ce to ya barta daga yau, kawai ya kashe. Akalla yana ganin kai shekara 4 bai sake kunna ta ba. Kuma da shedan ya tashi musu huɗu ba shedanci, wasu a ce wai ranka ya ɓaci, wai in ka zuƙa ka saki hayaƙin, wai ran ɓacin ran zai ya tayi shi ma. Kaga wannan ya kamata a yi mai ruƙuya. Mai irin wannan tunani yana buƙatar ruƙuya yi. Rashin lahiya ne wannan. Sabo ne, Bahaushe ce turken wawa. In ka ɗauki niyya ka haɗa da roƙon Allah, sai ga kawai Allah ya cire ka daga ciki. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam daga cikin abin da yasa ya haramta mutum ya zo masallaci da iskan da bai da daɗi, saboda zaka cutar da mutane. Cutar da musulmi kuma haramun ne, ba wai mutane kaɗai ba, hatta mala'iku. Annabi ya ce alaihi salatu wasalam, duk abin da ke cutar da mutane yana cutar da mala'iku. Taba kuma tana cutar da lahiyarka, warin tana cutar da mutane, kuma yana cutar da mala'iku. Da haka da shanta da sayar da ita da kabu kabuntar da kunta duka haramun, ba guda ɗaya wanda ke mai kyau. Daga cikin abin da zai baka tausayi ga mutane, zaka isko mutum da babban shago, masha Allah, ana kasuwanci, komai na halal, amma kuma ya saka tabaci. Kawai ka je wa kanka matsala da kanka. Radda duk ka tuban kace zaka ware kuɗin haramun din ma sabon aiki ne kuma. In Allah ya kaddara zaka yi kuɗi, wallahi ko baka sai da taba sai kai kuɗi. In kuma Allah ya rubuta ka a sahun matsiyata ko kamfanin taba gare ka, wallahi zaka mutu cikin talauci. Annabi alaihi salatu wasalam ya riga ya gamsar da kai, ya gaya maka tun kana cikin cikin mahaifiyarka an rubuta ma arzikinka, in za ka yi kuɗi abin da za ka yi kaɗan ne, mai yawa za ka samu, duk an rubuce. To me na cin haram? Kuma sai ka gama tarawa, kuma sai mutuwa ta ɗauke ka, ka bar ma waɗansu ta bacaka, sannan kai kuma kai ta amsar hisabi a can. To kaga wannan dai duka bala'i ne. Qala haddathana Musaddad, ya ce Musaddad ibn Musarhad. Mashaya ta banna abun nasu yayi kamarin da zaka isko ruku'i mutum zai yi sai ga taba ta faɗo a masallaci. Ha, ba wai sigari kare ba, har da waccan fa wanda ake guma wannan, duk sahun su ɗaya. Ka'idar musulunci, duk abin da ke cutar da lahiyar mutum haramun ne ka sha shi. Eh, kamar wannan irin wanda sun yi zurfi a shan taba kenan. Ga azumi za ga ana kiran sallah, kayan ma ya shan ruwa sai ya dan taba. Kuma sun samu waɗansu sun musu fatawa wai shan ki banza barin ki banza. Duk wanda ya maka wannan fatawa bai maka adalci ba.
Sai sha taba sai sanadiyar fata ba. In ya rasu a sanadin wannan.
Ya zama dalilin kashe kanshi mana. Me ya hukuncin mutum ya kashe kanshi? Haramun ne. Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Duk wanda yake shan abin da zai kashe shi, ko da sannu sannu ne, a shekara ɗaya 10 sai ka zo ka mutu dalilin wannan, to kai ka kashe kanka, kai ka kashe kanka. Sannan wani lokacin ma kamin mutum ya mutu, bari ka ga irin wahalar da zai sha. Na ga reportage ɗin wani wanda mashayi taba ne a ɗaya daga cikin ƙasashen da muke maƙwabtaka da su a nan. Ana tambaye shi sai ta kai da yayi wani kansar ɗin da nan ɗin shi sai da ya hude. Kuma ya ce akalla duk shekara sai ya je ya yi bitar lahiya, in bai ci miliyan 10 zuwa sha. Akan me? Kuma yanzu da za ka ga mutum na shan taba ka ce bai da hankali, faɗa za ku. Amma wani in ba rashin hankali ba, ka sai ka ba da kuɗi ka amso abu ka keta a sha na ka sa mai.
Me bambancin ka da mahaukacin da zai zaro dala shi 100 ya sa mata wuta? Sahun ku ɗaya, sai dai shi kawai yana yawo kan juji, kai kuma kana cikin mutane kana dariya. Bambancin ku kenan kawai. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان أبو سعيد عن عبيد الله بن عبيد الله بن عمر العمري قال حدثني نافع، يتي نافع مولى بن عمر يا باشي لابادي ابن عمر النبي عليه الصلاة والسلام. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.